Yaro ƙarami yana ɗaukan abubuwa a cikin gida, tunda dole in zai fara ɗauka zai ɗan ɗauki wani abu, zai ɗan ɗauki wani abu. To idan ana so a tsaida wannan abun tabarruki da ake yi, ana akwai aya a cikin Alkur'ani, Allah ya faɗa as-sariqu was-sariqatu, ko? To wannan aya ɗin shine mutum zai duba daga cikin Alkur'ani. Idan ya duba sai ya karanta, sai yaron ya ba da hannunsa haka, sai mutum a tofa masa a hannu, mahaifiya sai ta tofa, ko ta rubuta da boko ko ta rubuta da arabi, ko kuma a dinga faɗa mata tana yi, sai ta dinga a tofa mishi a hannunsa na dama bayan ya yi sallan asuba, ya tofa mishi sai ya lashe, ana yi ya tofa. Idan aka yi so bakwai, da izinin Allah ba zai dinga ɗaukan abu ba, zai daina da izinin Allah. Yawwa, shi kuma yaro idan baya ɗaukan karatu, abinda suka ce madara ne ake samu. Idan an samu madara, ita mahaifiyar za ta tofa wa qul rabbi zidni ilman. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa magana akan wahayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya faɗa, mala'ika Jibril in ya faɗa, sai manzon Allah sai sauri sai ya faɗa, sai ya ce fala ta'jal bil Qur'an, wato kar kai gaggawa, kai dai kai shuru kawai ka riƙa ji. Idan an gama gaya maka wahayi, wa qul, ka ce kawai rabbi zidni ilman, ka ƙara min ilimi, kawai kalmar zaka faɗa. To wannan shine malamai suka ba mu muna karatu, suka ce to a karanta ma yaro haka, a sa mishi, a tofa mishi, ko shi tofin madaran, ko kana karantawa haka a cikin madaran, ko kuma ka gama karantawa ka hura madaran, sai a ba ma yaro sai ya sha. To da izinin Allah zaka ga abin da zai yi da izinin Allah. Sai mutum ya tabarruki da Alkur'ani. Allah ya sa mana albarka.